أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين، واللعنة الدائمة على أعدائهم ومبغضي أتباعهم أجمعين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallonmu da sauraronmu a daidai wannan lokaci, muna yi muku barka da wannan lokaci da kuma fatan alkhairi. A cikin waɗannan 'yan satuttuka da kuma waɗannan kwanuka da muke ciki, da yawa daga cikin 'yan uwa suna yawan turo tambayoyi da kuma neman ƙarin haske da bayanai game da abin da ya shafi matsala da al'amari na saki na aure a mazhabi na Ahlul Baiti alaihim salam, inda da yawa mun ba da amsoshi, mun yi bayanai, amma duk da haka har kusan jiya zan ce da yawa 'yan uwa suna ƙara tuntuɓa, suna neman a yi ƙarin bayani da ainihin tattaunawa a wannan matsala ko da a dunƙule ne. Wanda insha Allahu daga wannan bidiyon muke so ko da a taƙaice ne mu fara tattauna akan ita matsala ta abin da ya shafi aure da haƙiƙanin aure a cikin mazhabi na Ahlul Baiti alaihimus salam, saki na aure. Wanda kamar yadda kowa ya sani cewa idan aka ce saki, ko da a Hausa ne, saki, kalmar saki kalma ce da take nuni zuwa ga cewa wani abu ya fita daga wani ainihin dabaibayi, ko kuma ya sami 'yanci, ko ya fita daga cikin wani shinge ko kariya ta wani abu da yake ciki. Ko da misali mutum yana kiwon wasu misali tsuntsaye ne ko wani abu da ya kama da haka, idan ya ce na sake su, na saki tsuntsayen nan, ma'ana ya buɗe su, ya kwance ainihin ɗaurin da ya yi musu ko shingen da ya yi musu ko ainihin katangar da take tsakaninsa da ya saka musu, ma'ana sun sami 'yanci, sun fita daga ƙarƙashinsa. To shi ne ma'anan aka ce saki ko a Hausa, wanda kusan shi ne ma'anar abin da ake cewa talaq a Larabci a ainihin lugha. Sannan kuma a istilahi a wajen malaman fiƙihu, idan aka ce saki, saki wani abu ne da a ainihin kamar yanke ko warware wata alaƙa ta auratayya da take tsakanin ma'aurata guda biyu a cikin wata siga keɓantacciya da shari'a ta tanada, ƙarƙashin inuwar wasu sharaɗai da shari'a ta ayyana, wanda hakan yana faruwa ne sakamakon rashin yiwuwar ci gaba da rayuwa da kyautatawa a tsakanin ma'aurata ɓangarori guda biyu, tsakanin mace da kuma ainihin miji. Wani sa'in kuma yanayi ne yake hukunta haka, ba sai ya zamanto ba za a iya rayuwa ba ne da kyautatawa. Wani sa'in yanayi ne yake hukuntawa gwargwadon cewa lallai babu wata hanya sai saki. Don haka saki za mu iya cewa abu ne wanda yake na farko ba haramun ba ne a addinin Musulunci. Saki na aure abu ne wanda yake ainihin ya halatta, ko mu ce makaruhi ne, abu ne wanda yake makaruhi a cikin shari'a ta addinin Musulunci. Shi yasa shari'a ba ta ba da dama galibi a saki sai ya kasance ainihin akwai wata maslaha a ciki. Kuma mun faɗa mun ce saki abu ne wanda yake makaruhi, kamar yadda ya zo a cikin shahararren hadisin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da yake cewa afgadul halali ilallahi at-talaq, ma'ana mafi ainihin kyamatuwa halal wanda yake mafi kyamatuwa a wajen Allah Maɗaukakin sarki shine saki. Don haka saki abu ne wanda yake makaruhi, duk da dai wani sa'in maslaha tana sawa ya zamanto abu ne wanda ainihin an rajjahar da shi, ake rinjayar da shi a yi shi umuman. To a wannan takaitaccen bidiyon da za mu fara yin magana akan saki na aure, na farko abin da nake so in fara cewa shine a mas'ala ta saki ingantacce a ainihin mazahabi na Shi'a, mazahabi na Ja'fariya, mazahabi na Ahlul Baiti alaihimus salam, saki yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke da nau'i da na ainihin wahala. Kamar sharaɗan saki da ainihin hukunce-hukuncensa suna da wahala kafin a ce an yi saki ingantacce Daidai da sharuɗan da mazhabi na Ahlul Bait alaihi salam suka zo, a imma na Ahlul Bait alaihi salam suka zo da shi, a ainihin akwai nau'i na wahala a cikin waɗannan sharaɗan, ba kamar yadda yake a wasu mazahabobi ba, wanda za mu ga saki su a wajen su kamar abu ne wanda yake za mu iya cewa ma ya fi ruwa sauƙi, cikin sauƙi mutum zai iya saki. A saɓanin mazhabi na Ahlul Bait alaihi salam akwai sharaɗai wanda suke da nau'i na wahala a cikin su. To shi sa yanzu a cikin wannan za mu fara ba da ainihin sura wacce take ijimaliya a dunkule, mu bayyana cewa sharaɗai na saki, mu fara magana a kansu, domin saki a mazhabi na Ahlul Bait alaihi salam yana buƙatar cikar wasu sharaɗai kafin ya tabbatu, a tare da cewa saki yana da rabe-rabe, sannan yana da tafasil, ainihin bayanin nuka wanda ba zai yi mu a ce za mu ambace su gaba ɗaya ba. Amma dai yanzu abin da za mu fara yin magana a kan shi shine za mu fara magana a kan sharaɗai na saki, ta yadda zai zamanto mun bayyana abubuwan da ya zamanto za su shiga cikin kowane ɓangare na saki kafin saki a ce wannan sakin ya inganta, saki na aure. Dole yana buƙatar waɗannan sharuɗin su haɗu sannan a ce wannan saki ya inganta. Wanda sharuɗan nan da za mu faɗa, in dai ba su tabbata ba, ba su haɗu ba, to wannan saki za mu ce masa ainihin baɗili ne, bai inganta ba, ɓatacce ne. Duk abin da aka ce kwa bai inganta ba, to duk abin da aka gina a kansa zai zamanto shi ma ainihin ɓatacce ne. To dangane da su waɗannan sharuɗa da suka shafi ainihin saki na aure a mazhabi na Ahlul Bait alaihimus salam, idan muka duba za mu ga akwai sharaɗi na shi kanshi wanda zai yi sakin, ma'ana shi miji da zai yi saki. Sannan akwai kuma sharuɗa wanda ita kanta wannan wadda za a saka, wannan mata, sai ta cika su. Sannan kuma akwai sharaɗi na kanshi shi sakin, akwai sharuɗa da dole sai sun haɗu sannan zai inganta, wanda shine kusan kashi na uku a abin da ya ta'allaka da shi kanshi sakin, ya rataye da shi kanshi ainihin sakin. Na farko za mu fara magana ne akan sharuɗa na wanda zai yi saki. Mutum wanda zai saki, wani sharuɗa ne suka hau kansa a mazhabi na Ahlul Bait alaihimus salam? Na farko akwai sharaɗi na balaga. Dole ya zamanto cewa wanda zai yi saki ya zamanto balighi ne, mutum ne baligi. Baligi kuma a wajen malaman fiƙihu ko a shari'a aka ce wane dole ya zamanto baligi, ma'ana dole ya zamanto ya cika shekara 15 a lissafi na wata, ba a lissafi na rana ba. Zai zamanto ya cika shekara 15, ko ya zamanto balaga tana tabbata ne da cika shekara 15, ko kuma da kasancewar mutum ya ainihin ya fara yin mafarki, ko kuma da tsirowa ainihin gashi a ainihin yanki na gabansa. To in namiji waɗannan sharaɗan ɗaya daga cikin waɗannan suka samu a kansa, za a ce ya balaga. To wanda zai yi saki dole ya zamanto namiji ne baligi, sannan kuma ya zamanto aƙili ne shi, ma'ana mai hankali. Sannan kuma ya zamanto cewa wannan wanda zai sakin ba tilasta masa aka yi ba don dole ya yi wannan sakin, ma'ana ya zamanto yana da cikakken zaɓi a lokacin da zai wannan sakin. Sannan sharaɗi na huɗu, ya zamanto cewa lokacin da zai wannan sakin ya zamanto akwai cewa lallai ya yi nufin cewa haƙiƙa wannan sakin da ya za su rabu ne a ciki. To wannan sharaɗan sai sun haɗu dole akan wanda zai saki. Na farko ya zamanto ainihin baligi ne, ya balaga. Don haka saki na yaro a mazahabi na Ahlul Baiti alaihimus salam baya inganta yaro ya saki. Aure zai yi yaro ya aure, a yi masa aure misali, ko ya aure, amma saki ba zai yi ainihin yi saki ba. Na'am, akwai matsala ta cewa in ya kai ya zamanto yaro ne wanda yake mumayyizi, ya kai shekara 10, to wasu suka tsaya akan wannan. Akwai taraddudi da aka samu a wajen wasu malamai akan cewa wannan zai iya yin saki in ya kai shekara 10 ko ba zai iya yin saki ba. Shi ma dai itiyadi abin da ya fi shine ba zai yi ba, ma'ana yaro in dai bai balaga ba, ba zai iya yin saki ba. Haka shi ma matsala ta ainihin hankali, dole ya zamanto wanda zai saki, mun ce zamanto aƙili ne, mai hankali. Don haka wannan yana nuni cewa wanda ba shi da hankali ba zai iya yin saki ba, wanda ya samu hali halinka ba zai iya yin saki ba. Kamar yadda muka sani cewa hauka kuma kala biyu ne: akwai hauka da ake ce masa aljununul itbaqi, akwai kuma aljununul idwari. Akwai wanda za mu ga mahaukaci ne shi gabaki ɗaya a yanayinsa, gabaki ɗayansa mahaukaci ne, ba wani lokaci da za a same shi yana warkewa daga wannan ko yana fita daga cikin wannan yanayi na rashin lafiya na halinka. Akwai kuma wanda za ake ce masa Aljununul idwari, akwai sanda za a same shi a halin nan da yake ciki, akwai kuma sanda yake farka ya dawo daidai, ya san duk abin da yake yi a wannan halin. To shi malamai suka ce in zai iya yin saki, amma lokacin da ba shi da hankali ba zai iya yin saki ba. Don haka mahaukaci ba zai iya yin saki ba. Na'am, ko zai saki sai dai zamanto waliyinsa shi zai kalli in maslaha ta hukunta, malamai suka ce to a nan waliyinsa shi zai ainihin gudanar da wannan siga ta saki ba shi ba. Don haka mahaukaci ba zai iya yin saki ba. Sannan wanda muka ce tilastawa, in aka zo aka tilastawa mutum ya saki, misali wani ya zo ya sa masa bindiga ko ya ritsa shi ko ai mai dole, wani ya masa dole akan cewa ya saki matarsa, to ko yayi wannan saki bai inganta ba saboda tilasta shi akai. Sannan muka ce nufi. Wannan matsala ta nufi tana ɗaya daga cikin matsalolin da misali aka samu saɓani a ainihin da yawa, wacce ta jawo da yawa wasu suke tambaya akan matsala ta saki, akan cewa wasu mazhabobin za mu ga cewa su a wajensu ko da wasa mutum ya saki matarsa, ko da dariya ko da zolaya ko da abin da ya kama da haka, to sakin nan ya yiwu. Wanda mu a mazhabi na Ahlul Bait alaihi salam dole ya zamanto akwai kasadi, akwai nufi. Dole ya zama wanda zai yi sakin nan, lokacin da zai sakin nan da gaske sakin yake nufi. Amma dan mutum ya zo yana wasa da matarsa ko yana zolaya ta yake ya ce na sake ki ko abin da ya kama da haka, ko da dariya ko dan ya tsorata ta irin razana ya ce na sake ki, in a wajen wasu ne za su ce yayi. Amma mu a mazhabi na Ahlul Bait alaihi salam saki cikin wasa ko zolaya ko abin da ya kama da haka bai inganta ba. Wannan su ne sharaɗan da dole wanda zai yi saki ya zamanto ya cika su. Na farko kenan. Sannan mu zo kan ita kanta ainihin wacce za a saka, a ainihin saka ɗin, ita kanta macen akwai ita ma sharaɗan da dole ainihin ta cika su. Na farko shine dole ya zamanto cewa ta kasance tana cikin hali na tsarki daga ainihin jini na haila da kuma jini ainihin na nifasi, jinin biki. Dole ya zamanto ba ta cikin waɗannan halaye guda biyu na jinin haila da kuma jini na nifasi. Na'am, akwai wasu halaye wanda in mace tana cikin ainihin nifasi ko tana cikin haiza za a iya sakinta. Wasu mata kala misali kamar guda uku ko biyu. Misali akwai na farko idan za mu iya cewa akwai mai ciki. Mai ciki, sannan kuma akwai wadda ya zamanto mijinta ainihin baya nan, sawa'un ya yi tafiya ne ko kuma misali an tsare shi ne, misali yana gidan kaso, misali mu ce an tsare shi, to shi ma wannan zai iya sakin matarsa. Yana gidan kaso za a iya, kuma ba shi da hanyar da zai yi, ya zamanto baya nan, ba shi da hanyar da zai bi ya san halin da take ciki, shin tana cikin hali na haida ko ba ta cikin hali na haida. To shi ma wannan shi ma zai iya in yayi saki, to shi wannan zai yi. Sannan akwai kuma ainihin yarinya wadda ya zamanto ainihin ko ya yi aure ko ba yarinya ba, wadda ya zamanto ya aure ta amma ainihin bai take ta ba, ma'ana bai tara da ita ba, to shi ma a nan gurin in ya ainihin zai iya sakinta ko da tana cikin hali na haida. Wannan su ne guda uku da aka yi togaciya a cikin wannan matsala, amma a cikin wannan sharaɗi. Don haka wannan sharaɗi sharaɗi ne cewa duk macen da za a sake ta, in dai ba waɗannan guda ukun da muka faɗa ba, dole zamanto tana cikin hali na tsarki daga ainihin haida da kuma ainihin nifasi. Sai kuma sharaɗi na biyu shine wannan tsarkin da muka faɗa na cewa haida ko nifasi, dole ya zamanto cewa bai kusance ta ba a cikin wannan tsarkin. Bayan ta gama wannan jini, ya zamanto cewa bayan wannan jinin ya zama bai kusance ta ba a cikin wannan tsarkin kafin jini na gaba ya zo mata. In ya zamanto ya kusance ta, to a nan fa ya zama wajibi ba zai iya sake ta ba a wannan halin da ya take ta. Dole ya jira ainihin ta ƙara yin jini, ta shiga tsarki, sannan ya sake ta. Shi ma a nan an yi togaci, akwai wasu nau'o'i wanda ko da misali a cikin hali na tsarki daga haida ko nifasi ya sake su, to su ma a nan malamai sun yi togaciya, malamai na mazhabi na Ahlul Bait alaihi salam sun yi togaciya na wasu kamar karama yarinya ko kuma wadda take ya isa ta gama jini ga baki ɗaya ba ta jini, da kuma akwai wadda ake ce mata almustaraba, ita ce macen da ya zamanto ba ta yin jini na haila, amma kuma tana cikin shekarun masu yin jinin haila ɗin, ma'ana ba ta kai lokacin da ta daina haila ba ne, a'a kawai shekaru tana kan wannan shekarun amma kuma ba ta yin wannan jini da kowane irin sababi, sawa'un sababi ne na rashin lafiya ko abin da ya kama da haka. To ita ma wannan ainihin za a iya sakinta a wannan halin. Amma ita sharaɗi dole ya zamanto wannan mijin kafin ya sake ta wacce ba ta haiza ɗin nan, dole ya jira wata 3 ya cika Kafin bai kusance ta ba, bayan wata 3, in ya jira wata 3 bai kusance ta ba, sannan zai iya sakinta. Ita ake ce mata almustaraba, wacce ba ta yin haiza, tana kuma cikin yin shekarun yin haiza, a shekarunta ana yin haiza amma ba ta yi. Sannan sharaɗi na uku shine sharaɗi da ake cewa dole ya zamanto wanda zai yi sakin nan ya ayyana matar da zai saki. Idan ya zamanto matansa suna da yawa, misali ko mata biyu gare shi, ko uku ko huɗu, dole ya ayyana ta. Ba zai yi kawai ko da da ishara ne ya ce wance ya sake ta, dole ya ayyana. Ba kawai zai zo ya ce na saki matata ɗaya ba, bai ayyana wacce ya saki a ciki ba. In yana da mace sama da ɗaya, dole ya zamanto ya ayyana ainihin matarsa ko da da ishara ne, ta yadda zai ɗauke ibhami, ta yadda za a fahimci cewa wa ya saki a cikin waɗannan matar tashi. In ba haka ba, sakin nan bai ba, dan ya zo ya ce na saki mata ba tare da ya ayyana wacce ya saki a ciki ba. Amma in matarsa guda ɗaya ce, in ya ce ya sake ta, wannan yayi. Sannan kuma daga cikin sharaɗi na huɗu daga cikin sharaɗin da dole sai wadda za a saka ta cika shi, shine sharaɗi na kasancewa zaman to wannan auren aure ne wanda yake da'imi, ba aure misali da ake ce masa aure na wucin gadi ko aure na mutu'a ba. Kamar yadda yake a mazhabi na Ahlul Bait alaihi salam, akwai yadda muka sani, akwai aure wanda yake na mutu'a, akwai kuma aure wanda yake na da'imi, na dindindin. To dole ya zamanto auren nan na dindindin ne, ba aure ba ne wanda yake na mutu'a ba, domin shi auren mutu'a babu saki a cikinsa. Kawai idan mudda lokaci na karewa wannan aure, to shine sakinsa, ko kuma shi ya bata kyautar ragowar lokacin sa misali, ko da lokacin bai kare ba, amma shi babu saki a cikinsa. To dole ya zamanto mace ya kafin wannan auren a sakin da za a iya zamanto aure ne wanda yake na dindindin, da'imi ne, ba aure ba ne na mutu'a. Wannan su ne su ma sharaɗai guda huɗu na waje dole in za a saki mace ta cika su. Sannan kuma akwai shi kanshi sakin, akwai wasu sharaɗai da dole sai ya hau kansu, sun haɗu a kansa, sannan zai tabbata a ce wannan sakin ya inganta. Na farko, dole ya zamanto akwai siga. Kamar yadda muka faɗa tun a farko, saki yana da wata siga da shari'a ta addinin Musulunci ta keɓance shi, ta keɓance wannan siga waje da ita za a yi amfani wajen yin wannan sakin, ba da watanta ba. Kuma ya zamanto da Larabci wannan siga. Siga ita ce cewa ya ce anti ɗaliq, haka zai faɗa matarsa, ko ya ce zaujati fulana ɗaliq, ko zaujati misali ya ce sunanta Khadija, ya ce Khadija, ya ce zaujati Khadija ɗaliq, ko ya ce mata anti ɗaliq. Dole ya zamanto wannan sigar ta ismul fa'il ɗaliq, fa'il, ya zamanto akan wannan wazanin zai faɗa. Amma ba zai iya faɗi da wata, ya faɗa da wata ko da yana nuni zuwa ga wannan ma'anar ba. Misali ya ce mata anti mutallaqa ko abin da ya kama da haka. In ya ce mata anti mutallaqa, wannan ainihin sakin bai inganta ba. Ko kamar yadda ake ce je ki gidanku, je ki na sawwaƙe miki, shi ma bai ba. Ko ya haɗo kayanta ya watsa mata ya ce tafi. Dole ya zamanto an gudanar da wannan siga ingantacciya, ya ce ɗaliq. Ko da ya ce ɗaliq ɗin, misali ya canza harafin ƙafin, misali kamar a wasu ƙasashen Laraba ko Laraba a harshen su na yanzu a ammiya nasu ko abin da ya kama da haka, za mu ga suna juya harafin ƙaf su mai da shi ga. To ko da haka shi misali ya ce mata anti ɗalig, to shi ma bai inganta ba. Dole ya ce ɗaliq da ƙafin. Wannan shine na farko. Kuma ya zamanto da harshen Larabci. Na'am, wani zai iya cewa to in ban iya Larabci ba, ai Musulunci ba iya na Larabawa ba ne. Sai mu ce masa to in ya zamanto akwai ainihin gazawa na yin magana na Larabci, ba zai iya faɗa ba, sannan kuma babu damar wakilta wani wakili da zai iya yin shi da wannan Larabcin, to anan zai iya yin wannan ainihin jefa kalma ta sigar saki da kowane irin yare, amma da ya zamanto da wannan ma'anar ta anti ɗalik na saki, kamar yadda muka faɗa. Sannan sharaɗi na biyu da ainihin saki zai cika shine ya zamanto akwai abin da ake ce masa ainihin zartawa. Ya zamanto a yanzu lokacin da ya ce mata anti ɗaliq, a lokacin fa ya sake ta daga lokacin, ba ya allaka ya rataye wannan sakin da wani abu ba. Ko da wannan abin zai abu ne wanda ake ci aka san cewa wannan abin zai iya samuwa, ko kuma akwai tantama na lalle abin da ya rataye sakin zai iya faruwa. Misali yanzu ya ce mata na sake ki idan na dawo daga kasuwa, ke sakakkiya ce a wajena, na sake ki. Ko ya ce na sake ki idan rana ta fito. Na'am, ya san cewa lallai rana za ta fito, To ba zai yi ya rataye sakinsa da wannan abin ba, ko ya faɗi wani abu da zai yi, misali ya ce na sake ki idan yau na samu kuɗi a kasuwa, ko idan kaza, ya dai faɗi wata magana ya rataye sakin da wannan. Dole ya zama akwai abin da ake cewa zartawa ba tare da ya rataye wannan sakin da wani abu ba. Sannan sharaɗi na uku, shi ma ɗaya daga cikin sharaɗin da aka samu saɓani da wasu mazhabobi. Saɓanin mu a wannan mazhabin Ahlul Bait alaihi salam shine a ainihin shaida. Saki baya inganta sai da shaida, sai ya zamanto akwai shaidu guda biyu adalai. Lokacin da zai fitar da wannan sigar ta saki, dole ya zamanto suna gurin su ji wannan su yi shaida. Mutum biyu maza adalai su yi shaida akan wannan, adalai ba fasikai ba. Ya zo da mutane adalai guda biyu ya ce ku zo ku yi min shaida zan saki matata. Ba adalai ba fasikai ba, ba zai ya zo da wanda baya sallah ba, ko wanda yake shan giya, ko wani wanda yake zuwa da wani abu da shari'a ta haramta. Ma'ana adali ya zo da wanda yake tafiya akan tafarki da gwadabe na addinin musulunci, baya karkata zuwa ga abubuwan da suke haramun ko ya ba halal. Su ne adalai. To dole ya zo da su guda biyu, wanda wannan yana ɗaya daga cikin sharaɗai na saki masu muhimmanci. Da yawa mutane ba sa iltifati zuwa ga wannan. Kuma wannan sharaɗi Allah maɗaukakin sarki ma ya faɗe shi a cikin Alƙur'ani maɗaukakin sarki, kamar yadda ya zo a cikin suratul Talaq, inda Allah maɗaukakin sarki yake faɗa yake cewa wa ashhidu dhawai adlin minkum wa aqimu shahadata lillah. In za ku yi saki ku tsayar da ma'abu adalai guda biyu a cikin wannan hali, su zamanto sun shaida da wannan sakin da za a yi. Don haka shaida shi ma sharaɗi ne ainihin na saki. Don haka waɗannan sharaɗai guda uku sai saki ya cika su, shi kanshi sakin ya zamanto akwai siga ta larabci da muka faɗa, sannan kuma ya zamanto akwai ainihin zartarwa, ya zamanto kai tsaye za a yi wannan abin, sannan ya zamanto shaidu. Wannan su ne sharaɗan da sai sun cika dole saki yake inganta. In waɗannan sharaɗai da muka faɗa dukkansu, akan sharaɗin a ainihin wanda zai sakin, da sharaɗin ita waje za a saka, da sharaɗin shi kanshi sakin, waɗannan sharaɗai su ne sharaɗai na sakin aure a mazhabi na Ahlul Bait alaihi salam, wanda idan ya zamanto an samu saɓani ɗaya daga cikin wannan sharaɗan bai haɗu ba, to ainihin wannan saki ana ce masa menene? Batil, bai inganta ba wannan saki. Na haka duk abin da aka gina akan wannan saki, sakin nan shi ma zai zama batil. Ko da an yi aure wannan auren, ko da ba su wasu sani ba cewa menene wannan auren zai zamanto menene, batili ne a haƙiƙaninsa. Kuma dole shi sa da yawa wasu a matsaltsalin suna ta faruwa, mutane ba sa tambaya, ba sa neman ilimi akan abubuwan musamman da suka ta'allaka da matsala ta saki. Da yawa ana yin saki, kaga ana ta yin aure akan aure, sai kaga mutum ya yi saki ba shaidu, ko mutum ya yi saki da daga saɓanin waɗannan sharuɗan da muka faɗa. Da yawa abubuwa suna faruwa wanda in mutum ya yi sharaɗin nan bai cika ba, ko fada wannan macen ta gama idda ta je ta auri wani, to fa tana nan a matsayin mijinta na farko, ko da ita bata sani ba. Don haka duk ran da ta sani, dole fa daga lokacin da ta sani dole ta kwance wannan auren na biyu da ta yi, ta koma wajen mijinta na farko, domin matarsa ce ta farko. In dai sharaɗin saki bai cika ba a auren farko, ko da sun yi shekara 20, ko da sun shekara 100, ko da sun haifi 'ya'ya, na'am, wannan 'ya'yan ba za a ce musu 'ya'yan ba 'ya'yan halal ba ne, ko su ake cewa waɗi ushubha, shi ma wannan wani babi ne daban. Almuhim dole ya zamanto ainihin saki ya cika waɗannan sharaɗai. Sai kuma matsaloli guda biyu da nake so zan rufe da su a cikin wannan kashi na farko, shine matsala ta ainihin ingancin saki, akan cewa shin ya zama wajibi? Da yawa suna tambaya wai wajibi ne sai mace ta yadda a saki? Za mu ce ba sharaɗi ba ne na cewa sai mace ta yadda, in ya ce ya sake ta, ta ce ta yadda, ba sharaɗi ba ne a cikin aure, domin a cikin saki, domin saki yana ɗaya daga cikin ɓangarori biyu na mu'amala da ake ce masa al'iqa'at, irin mu'amalolin da ba sa buƙatar yadda na ɗaya ɓangaren, mu'amalolin da suke tsayuwa da ɓangare guda ɗaya, ba kamar kasuwanci ba. Kasuwanci yana buƙatar yarda na yarjejeniya ne ɓangare biyu, amma shi saki ɓangare ɗaya yake buƙata. Kasuwanci ne sai na ce na siyan maka, na siya, yadda, sannan a ce wannan kasuwancin ya inganta, cinikin ya inganta. Amma a saki in ya ce ya sake ta, ta saku ko bata yadda ba. Sannan matsala ta biyu, sannan ya ce ta ce ta saku. Sannan abu na biyu, iddila'i, ma'ana ya zamanto wannan sharaɗi ne sai mace ta san cewa mijinta ya sake ta? A'a, ba sharaɗi ba ne. Ko da bata sani ba, in waɗannan sharaɗan da muka faɗa suka haɗu, zai iya sakin matarsa.
Ko da bai faɗa mata cewa ya sake ta ba, ba sharaɗi ba ne sai ya faɗa mata cewa ya sake ta. Sai matsala ta da muka ishara ɗazu akan matsala ta ainihin siga ya zamanto da Larabci. To akwai kuma wata matsala da yawa su ma mutane suna yawan tambaya akan ta, shine matsala ta ainihin saki ta hanyar rubutu. Shin zai yi in saki a yi saki ta hanyar rubutu, a rubuta a takarda? Baya inganta. Saki baya inganta ta hanyar rubutu ko ishara. Dole ya zamanto wannan sigar da muka faɗa an yi ta. Amma saki ba zai yi a rubuta a takarda ya saki matarsa ba, wannan sakin bai ba. Dole ya zamanto an furta shi kamar yadda muka faɗa. In aka gaza, mun yi bayani. To na mutum zai iya cewa ai akwai bebe baya iya yin magana, to shi ta zai furta wannan sigar da kuka faɗa? Na'am, shi wannan zai zamanto cewa shi wannan ya halatta a in mutum ya zamanto bebe ne, zai iya yin saki ta hanyar rubutu ko ishara ta yadda za a fahimci abubuwan da yake nufi a cikin wannan isharar da ya. Wannan su ne a dunkule sharaɗan da sai sun haɗu saki yake inganta. Saki yana da hukunce-hukunce a mazhabi na Ahlul Bait alaihi salam, babi ne wanda yake mai faɗi, amma wannan mun ba da sura ne ijimaliya a dunkule ta yadda cewa wannan saki dole ya zamanto sun haɗa a kansa. Na'am, akwai hukunce-hukunce, ainihin togaciya da yawa da abin da ya kama da haka wanda suna buƙatar bayani, wanda insha Allah za mu zo gaba daki-daki muna bin wasu matsaloli muna bayanin su. Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.